Daga cikin ayyuka da ake yi na sabuwar shekara, idan nace sabuwar shekara, wannan da muka shiga ta 1445, to ana yin ayyuka daban-daban. To wannan aiki na Ayatul Kursi 360 yana daga cikin ayyukan da ake a wannan sabuwar shekara da muka shiga ta musulunci. To zamuyi bayani akan wannan aiki da yadda za a yi shi da kuma irin fa'idodin shi insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Barkanmu da shigowar sabuwar shekara ta musulunci 1445. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da dukkan alkhairai da suke cikin wannan shekara. Allah ya biya mana dukkanin buƙatunmu da dukkanin buƙatun waɗanda suka yi wasicin buƙatunsu gurinmu, da kuma wanda muka ɗau alƙawarin yi musu addu'a da sanya su cikin addu'o'inmu duka. Allah ya biya mana buƙatunmu da dukkan musulmi baki ɗaya. Sannan Allah ya jiƙan dukkan magabatanmu, muminai maza da muminai mata, da musulmi maza da musulmai mata, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya maimaita mana, ya ta maimaita mana. Allah ya sada mu da dukkan alkhairai a cikin wannan shekara. Dukkan burika da muka sa gaba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika sa mana su, amin ya rabbi. Ana yin ayyuka da yawa na sabuwar shekara ta musulunci. Daga cikin ayyukan da ake akwai wannan aiki na Ayatul Kursi ƙafa 360. To abinda za a kula da shi a wannan aiki na farko, to ayi aikin a zama ɗaya, ayi a ƙare. Sannan kuma ita wannan Ayatul Kursi 360 ayi ƙoƙari a yi ta a cikin satin farko na wannan wata na Muharram. A satin farko a yi ta. In baka yi ta yau 1 ga wata ba, gobe 2 ga wata, 3 ga wata, 4 ga wata, har dai izuwa sati guda, to kayi ƙoƙari ka yi ta. Da niyyar me zaka yi ta? Zaka yi ta da niyyar duk wani sharri na wannan shekara Allah ya ije maka, ya ije wa iyalinka in kana da iyali. Idan baka da iyali, iyaye kake da su, wasu makusanta, masoya, duka sai ka ce ije musu. Abinda yasa ake shigar da wasu a cikin buƙatu, saboda wanda duk kai masa addu'a bayan baya nan, to kai tsaye wannan addu'a taka an karɓe ta. Ko dan su sai ayi maka alfarma, ko kai baka cancanci a karɓa ba, dan su sai a karɓe ta. Saboda haka sai ka shigo da su, ƴaƴanka ne, matanka ne, iyayenka ne, abokananka ne, ƴan uwanka ne, duk sai ka shigo da su, ka shigo da musulmi duka Allah ya ije baki ɗaya. To da niyyar wannan, duk wani sharri Allah ya tsare maka, sannan kuma duk wani alkhairi Allah ya jawo maka. To kun sani ita Ayatul Kursi ita ce mafi girman ayoyi a cikin Alƙur'ani mai girma. Tana da sunaye na Allah tsakanin suna zahiri da lamiri guda 17, zahiri guda 15, ai guda biyar, lamiri guda 12. Saboda haka ba wata aya a cikin Alƙur'ani da ta taro abinda Ayatul Kursi ta taro na sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka ta zama mafi girman ayoyi a cikin Alƙur'ani mai girma. Dan haka ake kamun ƙafa da ita a wannan aiki. Kwana 360 adadin kwanakin shekara. Saboda haka haka ake yin wannan aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'assalam.